Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Kantakile. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku a koda yaushe, Abba Effects. Kantakile kashi na 1. Ina, ina, ai ina ba za ta saɓu ba wallahi. Iya Abu, wannan zancen naki ba mai yiwuwa ba ne. Ki rasa wanda za ki zaɓar min sai yaya Haruna? Ai wallahi zancen ki kamar asarar miyau ne. Dube ni sama da ƙasa, duk ƙauyen nan babu mai tsafta ta. Ko dan kin ganni baka. Haba di dan Allah. Haba uwar ɗakina, haba haba. Ɗana ne fa, kuma kin ga rufa wa juna asiri za ku yi, ke ‘yar uwarsa ce fa. Tabɗijan, gaskiya iya Abu, abin nan naki ya fara wuce gona da iri. Don kin ga ina kwana a gidanki ko don kin ga ina son ki? Nan ta saki wata sautin dariya. Sautin dariya Haruna ce ta katse musu zancen su. Wata dariya ya saka tare da faɗin, kowane kwana na biyu fa ban yi duka ba. Bantan uba, gaskiya iya Abu ba kya sona. Wannan mahaukacin za ki haɗa ni da shi? Kina jin ma me yake faɗa, kwana biyu bai yi duka ba? Babu arabu babu boko, sai hauka da dukan yayan mutane. Amma ɗan uwanki ne, kuma ke ce wacce za ki fi kowa rufa masa asiri. In ji wa? Ai wallahi wannan mutumin babu abin rufa asiri a tattare da shi. To bari ki ji iya Abu, ni fa burina da yawa. Kin ga yanzu ina aji 5 a boko, da zarar na gama zan tafi makarantar birni. Haba Kande, sai lallaɓa ki nake yi amma kina gaya min magana? Haruna ɗan uwanki ne, kuma cutar nan Allah ne ya ɗora mishi. A hankali in kun yi aure zai ji sauƙi, kuma kin san dai yana siyar da ice, kuma fari ne shi saurayi kamar yadda kike buƙata. Wallahi iya Abu, ki daina liƙa min ɗanki, duk 'yan matan da suke garin nan kin fi kowa sanin alhajin birni zan aura, mai kuɗi mai mota, wanda zai kai ni Maka, na ja mota na shiga AC. Shi kuma yaya Haruna ɗakin kara ne da shi, kuma ɗakin ma guda ɗaya. Iya Abu ce ta sunkuyar da kanta cike da ƙwalla. Shi kuwa Haruna da ya saka toto bai san akan me suke magana ba, can ya ce, iya me ke faruwa ne? Kande ce ta yi masa wani mugun kallo sannan ta nuna shi ta ce, a kanka ne. Kai to bari ka ji in gaya maka, ko da wasa ka ce kana so na, sai na haɗa ka da Auwalu ya surfa ka. Yawu ta tofar ta yi tsaki ta ce, ƙazami kawai, ka fara sallah da karatu tukunna. Ya ce, ke zan ci ubanki fa, daɗinta ubana ka ce, kuma kai ma ƙanin mahaifiyarka ne, a matsayin ubanka yake. Haruna kada ka biye mata kaji, iya Abu ta ce, iya Abu sai an jimanki, lokacin girki yayi. In kin jawo shi na ki yi haƙuri, gaskiya ce na faɗa, haka kawai ki haɗa da mahaukaci. Iya Abu ce ta kalla Haruna ta ce, Allah ya baka lafiya kaji, Allah ya yi maka cutar nan. Kande ce tana cikin tafiya tana ‘yar waƙarta ta gano Awwalulu yana ta zuƙar taba. A hankali ta ƙarasa wajensa. Kai kuwa Awwalulu, anya kana da hankali kuwa? Awwalulu ne wata irin dariya ya ce, kenan ke ai na fi ki hankali. Ta ce, dalla tafi can. Ko dan ka ga kai ɗan daba ne, to wallahi ni baka isa ka yi min daba ba. Ka daina nunawa ka san ni, kuma ka daina kore min samarina, ka fi kowa sanin ni ta dabanci. Kin dai kwante babu mai son ki sai yawo a ƙauye, ina wani daban a nan. Ta ce, to ka je boturami, ai da dai na auri miji irin ka, gwara na mutu ban yi aure ba, ban za so ko kawai. Awalulu ne ya kalle ta wani irin kallo ya ce, zan yi maganin ki ne. Ta ce, da wata itaciyar za ka yi magani na? Ya ce, dan dai yau ba na son rigima ne, da kin ga yadda ake hukunci. Kama so mana ka ga yadda zan yi da kai mara mutunci kawai. Kai ka ba mani da lokacinka.
A haka tana cikin tafiya ta haɗu da 'yan mata sai kwalliya suke yi. Ta ce sassanin ku fa, nan suka fara ihu suna tafi suna sai Kande sai Kande. Kun ga ku duk kun baje kuna kwalliya, in ce ko kun iya karatun Hausa? Ta ce ai ɗaya ce ta ce ai sai da kuɗi ake makaranta kuma mu iyayenmu ba su da ƙarfi. Ta ce ayya ku ce ta gwamnati kuka raina, ku zauna jahilci yana yi muku tufka, kun ga tafiyata. Lokacin da ta isa gida a hankali ta sallama gudun kada Gwaggo ta yi mata faɗa a kan zane Sadiya da ta yi. Ke menene haka sai sanda kike yi sai ka ce ɓarauniya? Gugu ta riƙe ta ce in ce dai a ɗakin ki zan yi satar ko? Na ga nan gidan ubana ne, ko a kwance na so shigowa zan yi, me ruwanki? Ni kuma gidan mijina ne, ta bata amsa. Nan Kande ta ƙwalƙwale da dariya ta ce wai ke matar baba banda abinki, ai ke zai iya sakin ki, ni kuma ‘yarsa ce kuma zama da ni dole, ke kuwa babu dole. Wallahi Kande zan ci ubanki ba, ni sa'ar ki ce, ke ba sa'ata ba ce, amma na fi ki hankali. Dalla yi min shiru, kina yawo a titi shekara 18 babu mijin aure kin yi kwantai. Maganar sai da ta shigar wa Kande har tsakar kanta sannan ta ce, in ce a gidanku ake raba mijin ne, na je na amsa na ja. Idan na amsa kuma ga sunan ƙannenki su Naja'atu sun girme ni, amma babu mai tsayawa da su, gwara ni kullum ana cewa ana so na. Nan matar baban nata ta fita tana matsar ƙwalla tana malam malam ta yi ƙofar gida. Ta ce to ka zo wannan mahaukaciyar 'yar taka ka shiga tsakanina da ita, yanzu haka ma sai da ta zage ni. Furera zagi kika ce? Ta ce eh wallahi. Nan ya shiga yana kwalawa Kande kira, kina ina? Na'am Alhaji Baba Malam, me kuma ya faru? Mahaifin nata sai da ya dara da wannan suna da ta jera mai, ya ce, wai ke yaushe za ki yi hankali ne? Shiru ta yi can kuma ta ce, to ni Alhaji Baba me kake so na ce maka? In na yi magana a ce na yi rashin kunya? Wannan fa a matsayin gwaggwanki take, ya nuna Furera. Haba Alhaji Baba ina ta kai matsayin gwaggo, kai faran nan na ji kana faɗin babu mai matsayin gwaggo. Ya ce to yanzu dai ki bata haƙuri. Ta wani kada ido ta ce ki yi haƙuri amaryar baba. Yauwa ya ce to yauwa bari na je gona na dawo. Kande ta kalle ta ta ce kar ki zata haƙuri na baki darajar tsohona kika ci. Furera ta girgiza kai ta ce mara tarbiyya kawai, Allah ya shirye ki. Ta ce a gurin 'yan gidanku na koya ko ba zuwa dandali da bin maza kike nufi ba. Shigo Furera ta yi tare da tunani irin na halin Kande kawai ta share ta. Bayan Kande ta gama girki ne tana zaune tana karatun haɗa baƙi sai hauka take yi. Tana cewa spoon shine fork, book shine gado. Amarya kin san menene bed? Ta tambaye ta. Ita kan Furera tsaki kawai ta yi. Ai dama na san baki san komai ba. To bed shine littafi, fork kuma cokalin cin abinci. Ki koma makaranta amarya, kada a yi asara. Ya Isa ne ya shigo ya ce dalla malama yi mana shiru, baki san me kike karantawa ba. To bed ma'ana gado kenan, book kuma littafi. Ta ce a aya ka riƙe sanin ka ni ba haka aka koya min ba. Ya ce to ai shi kenan. Furera da cikinta yake kartawa saboda yunwa ta miƙe domin zuba abinci. Ta ce Kande ce ta ce ayya wallahi ba za ta sabu ba wankan kuturu da sabulu. Ni da wahala ke da shan iska, ya za na dafa abinci ko sannu baki ce min ba, shine za ki zuba? Furera ce ta ce ai na ga mijina ne yake kawowa, ta ce ni kuma ubana ba, ina laifin ki tsaya na zuba miki. Mama Furera ƙyale ta ta zuba miki, kin san ba ta da kunya. Isa ya yi maganar. Nan Kande ta zuba wa kowa ta saka yunifom ɗinta sai makaranta. Ya Isa ne ya ce Kande, kin ji maganar haɗa ku aure da yaya Haruna kuwa? Ta ce ka san Allah haɗin nan ba zai yiwu ba ni da azaba ku da sannu. Ya ce ai zancen ya je wajen baba. Nan ta yi wata dariya ta bubbuga ƙafa ta ce ai shi ma baban akwai wanda ya fi shi yana da na gaba da shi. Isa ya ce ya kenan, wa kenan kike nufi? Ta ce Allah mana.
Tsayuwar dare kawai zan yi a kansa. Kin gama magana ƙanwata, yanzu kina da kuɗin makaranta? Ta ce a'a yaya na ci abinci ba sai an bani komai ba, ni dai ka daina ce min mara kunya kaji? Ya ce to shi kenan na daina sai kin dawo. A kafarta ta isa makaranta tana zuwa ta ga malamar turanci ta shiga. Ajin ta shiga ta ce sannu malama. Malama cikin tsawa ta ce fitar min a aji sai yanzu za ki zo? Haba malama muna da fa iyaye muna taya su aiki kuma mu ma muna da uzurinmu za mu taho ne mu bar iyayenmu da wahala bayan ƙoƙarin da suke yi mana? Yi min shiru sha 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 kawai. Wallahi ba zan yi shiru ba tunda kafin ki fara koyar da ni sai da kika anshi kuɗi. Ani ba na fahimtar komai ba aikin ki kullum. Ba ki da aiki kullum sai ba da labari. Malama ce ta yi mata wani irin kallo ta ce idiot kawai zan yi maganin ki. Da wani ganyen zaki magani na? Shiru ta yi mata kawai ajin ta shigo. Ta ce fita ki bar min aji. Kande da ta fito wajen principal ta je tana zuwa ta ce sa akwai matsala muna da ƙarancin malamai a makarantar nan. Kaf ɗalibai babu mai iya yi maka mintuna cikin harshen Turanci. Malama Nafisa kullum sai gayu da labari amma komai kwafa take yi a cikin littafi bugagge. Ya ce eh na fahimci haka za mu sallame ta za kuma mu kawo ƙwararrun malamai. Mun gode da ƙorafin ki Kande. Kar ka damu sa ci gaban ku nake so ta bashi amsa. Suna break malama Nafisa ta zo ta wuce da jaka ta kalli Kande ta ce kin sa an kore ni ko Kande? Ta ce ai dama na gaya maki raina mutum da wulaƙanta mutum ba na mai ilimi ba ne ba. In an kore ni a ajinki ni kuma na faɗi gaskiya an kore ki. Kin kore ni a ajinki ni kuma na faɗi gaskiya an kore ki don haka sai ki ƙara gaba. Malama Nafisa ta saka dariya ta ce kina Kande shi ne za ki ce kin sa an kore ni banza ku caka jahila 'yar ƙauye da ke? Kafin ku ce me idon Kande ya cika da hawaye ta ce ba komai na gode. Tun daga lokacin Kande ta zama masifaffiya. Iya burinta ina za ba ta da wani burin da ya wuce ta je birni domin yin karatu. Iya ababen duniya duk ya bi ya ishe ta. Alhaji Hassan ya shigo ciki da fara'a ya ce lafiya iya Abu? Hassan kai ɗan uwana ne ina so ka ɗauki ɗana tunda kana da ƙarfi ku tafi birni a duba lafiyarsa inda Halima don Allah ka dubi maraici ka sa shi a makaranta. Ya ce ba komai iya na so zan tafi da shi. Sai da suka shirya ta ce Hassan amana ce. Hassan amana ce fa a wajenka na baka. Ya ce kar ki damu iya. Wajejen ƙarfe 6 Kande ta sallama iya Abu ta mata shiru. Iya Abu ko kin manta ladan sallamar ne da kika yi min shiru. Ke Kande mu fa kin ishe mu wannan haukan naki yayi yawa. Wane ne ke maganar nan? Wane ne ke maganar nan Kande ta ce. Cikin sauri yaron ya buɗe baki ya ce Abu ne. Ai kuwa bata san lokacin da ta fara dukansa ba sai da ta kusa yi masa rauni. Ke Kande, ke Kande baki da hankali? Kike dukan min ɗa haka? Baki da hankali ne to ko mutuwa tana kunyar idan mahaifi, amma ke a gaban mahaifiyarsa za ki mai wannan dukan. Ta ce ba iya Abu, ko ɗan kin ga ɗanki ne, ita kuma mutuwa da yake zancenta na ga in kin bar wajen za ta ɗauran dai ko wallahi Habu ka ƙara yi min rashin kunya sai na ci ubanka banza kawai. Allah ya baki haƙuri ni ba rashin kunya ne miki ba, yaron ya faɗa da ƙyar. Tsaki ta yi ta ce ai shi kenan. Daga yau dai za ka ba da labari, ka san ni ce dai Kande. Ya ce oh na gani ai. Iya Abu ta ce na gani dai lokacin da za ki yi hankali Kande. Kawai ta ce ki yi min addu'a ko kuma ki yi shiru. Bari na je gida na dawo. Ki gaida gwaggo iya Abu ta ce da ita. Kande na fita ƙawarta Sumayya ta hango ta nan ta yi ta ƙwala mata kira. Jiyo da Kande za ta yi ta ce, Wai Sumayya, in ce ko a gidanku aka raɗa min wannan sunan ne kike kira na kamar haka, sai ka ce yarinya. Haba Kande, da na kira ki wani abu ne? To ba ma wannan ba. Saurayinki Ali ya tafi birni karatu, kuma an ce Kano ya tafi. Birni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oni Kande, na shiga uku. Kowa yana tafiya birni ban da ni. Ta yaya zan tafi birni? A hankali ta jijjiga Sumayya tana, ki gaya min ta yadda zan tafi birni don Allah. Kande, birni kika ce fa, gaskiya ki zaman ki a nan. Kande ce ta cire hannu ta zabga wa Sumayya mari ta ce, ni kika mara Kande? Ni kika mara don na gaya miki gaskiya? Babu abin da nake so fiye da na je birni karatu, don haka in kina son zaman lafiya tare da ni, kada ki ƙara cewa ba za ni birni ba. Ba ki san a duniya babu abin da na tsana irin jahilci ba? Rabuwa da ke Kande ya zama dole domin yau kin mare ni, wata rana sai duka, don haka sai an jima. Tsaki ta ja ta ce, oho miki, in kin rabu da ni kin dai san zan rayu. Haka Sumayya ta shige har cikin gidansu. Kande kuwa rusa ihu ta fara yi har ta shiga gidan nasu da yaya Abbas ta yi karo ya ce, dalla yi mana shiru shagwababbiya kawai. Na kula ka ne? Ai dai ban kula ka ba. Takalminsa ya ɗauka ya kwaɗa mata a kanta. Ta ce, wayyo Allah na shiga uku, mugu azzalumi, kuma kai ma sai an yi wa 'ya'yanka. Yaya Abbas ne ya ce, ni kike gaya haka? A guje ta fada cikin gidan su Gwaggo. Tana ta kwala wa Gwaggo kira. Gwaggo ce ta ce, menene ne 'yar gidan iya Abu? Iya Abu ta ce, kin ga yaya Abbas ko? Kafin ta karasa magana ya ce, wallahi sai na ci ubanki, ni za ki yi wa rashin kunya? Sakarya kawai. In baka fasa ba kai ka isa, kai ka isa ka karya ni, baka ga na fi ka tsawo ba? A fusace ta ya ce, to bari mu gani. Gwaggo ce ta ce, haba Abbas, da hankalinka wannan yarinya ai ba sa'ar ka bace. Ki bar shi ya karya ni ɗin in ya isa Gwaggo. Haba Gwaggo, baki ji abin da take cewa ba ne? Abbas ya faɗa. Haba Abbas, ka yi haƙuri, ka ga yarinya ce. Abbas ne ya yi kwafa ya ce, ko kuke ɓata Kande. Wallahi nan Furera ta ce. Nan da nan Furera ta ce, ta yana faɗa dai Abbas, yarinya gaba ɗaya ta raina kowa, auren ma ya gagara. Wallahi Gwaggo ki ce ta daina yi min gorin aure, tunda dai ba a gidansa ake raba mijin ba. Haba, ke kin yi shi shi ma yana yi, ya kuke so na yi da ku ne? Ku ƙyale ta mana, shige mu tafi ɗaki kin ji. Yaya Abbas ne ya ce, wai in na isa ko zaki yi bayani, zaki fito zaki shigo nuna. Suna cikin ɗakin su kamshi da Kabiru ya ce, oke bari na je. Furera ta ce, o ya Allah, ni ma ka bani haihuwar nan dai. Gwaggo ce ta kalli Kande ta ce, ba wai kin ga na tare miki ba, ai na san komai ba shi ne a gurinki ba. Komai ba shi ne a wajenki. Don haka ki daina rashin kunyan nan, nan gaba in ba na nan waye zai dinga tare miki. Yarinya da kika fasa wa kai garin faɗa sai da na ba da jaka 2 tukunna suka haƙura. Ƙarshe ma sun ce in kika ƙara kula musu ya za su kai ki wajen 'yan ƙato da gora. Kande ce ta ƙyalƙyale da wata dariya ta ce, kai ka ji 'yan kan uwa, bari na je na yi wa uwarta rashin mutunci to na dawo. In ya so sai su kai ni 'yan wajen ƙato da adda ma ba ƙato da gora ba. Gwaggo ce ta ciro wata dorina nan ta shiga zuba wa Kande. Wallahi ba za ta saɓu ba, na haife ba haife ki ba ki dinga jawo min masifa. Nan Kande ta dinga ihu tana, wayyo Allah na shiga uku ni Kande, ki haƙuri Gwaggo. Ai sai kin ji a jikinki wallahi, dukanta take yi ta ko'ina. Furera kuwa sai dariya take ta ce, ai gwara ka don a ci ubanki ɗin. Yaya Isa ne ya ce, ya na ji kukan Kande haka, kar da ya gwaggwage dukanta. Ai gwara cewar Abbas yanzu ta gama yi min rashin kunya. Kabiru ne ya miƙe ya ce, a wallahi wannan ai babu daɗi, ku ji fa ihunta bari na ji. Haba Gwaggo, ki yi haƙuri kada ki ji mata ciwo mana. Ka ƙyale ni da wannan yarinyar, na rasa irin ta wallahi. Kabiru ya ce, Ai ita ta ce ta daban ce, ki haƙuri kawai ki ƙyale ta. Gwaggo ce ta ce ba na son haƙurin naka. Kande ce ta ce ba na son haƙurin naka. Sai da ka ga ta kusa na kasa ni shine za ka zo, to wallahi sai na rama. Gwaggo ce ta sakar mata mari, sai ki rama ɗin na gani. Kowa yana girma ban da ki. Kabiru ne ya shiga ɗakinsa yana dariya, lalle Kande ta shahara wajen rashin kunya. Ai wannan yarinyar ta daban ce. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya asalinsu da tarihinsu gaba ɗaya. Insha Allah a labari na gaba za ku ji asalin su Kande. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.